To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Dakarun tawayen Tigray a arewacin Ethiopia sun soma miƙa manyan makamansu bayan yarjejeniyar da aka kulla wadda ta kawo ƙarshen ƙazamin yaƙin na shekara 2. Jirgin ƙarƙashin ƙasa mahi tsufa a duniya na bikin cika shekara 160. Za mu kuma ga yadda Thailand ke fuskantar ƙalubale a ɓangaren yawon buɗe ido, yayin da baƙi ke ƙara ganin cewa bai kamata a riƙa amfani da giwaye don nishaɗi ba. Mayakan tawayen Tigray a arewacin Ethiopia sun soma miƙa manyan makamansu ga rundunar sojan ƙasar a ƙarƙashin yarjejeniyar kawo zaman lafiyar da aka ƙulla ran 2 ga watan Nuwamba bara. Ana fatan cewa yarjejeniyar za ta kawo ƙarshen mummunan yaƙin na shekara 2 wanda ya tarwatsa miliyoyin jama'a. To sai dai har yanzu akwai damuwa kan ci gaba da kasancewa sojojin makwabciyar Eritrea a wurin. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Kalkidan Yibeltal.
Wannan wata shaida ce game da wata yarjejeniya da ke soma aiki. A yanzu dakarun Tigray na miƙa makamansu ga sojojin gwamnatin tarayya bisa yarjejeniyar da aka cimma tare da gwamnatin Ethiopia a watan Nuwamba domin a daina rikici na dindindin. Wata tawagar tarayyar Afirka da ke sa ido wacce aka ɗora wa alhakin sa idon akan tsarin miƙa makaman ta bayyana lamarin a matsayin matakin da ya dace domin dakatar da yaƙin. Yaƙin na shekaru 2 na ɗaya daga cikin mafi muni da aka gani a nahiyar Afirka, wanda aka yi imanin cewa an kashe dubban mutane a cikinsa. Bayan yarjejeniyar zaman lafiyar da aka kulla dai, halin da ake ciki a Tigray ya nuni da wani sauyi da aka samu nan take. Taimakon agaji da ake kaiwa a cikin yankin domin isa ga miliyoyin mutanen da suke cikin tsananin buƙata ya ƙaru. Sai dai ana tsammanin zaman dakarun Eritrea waɗanda suka yi yaƙin tare da sojojin gwamnati a yankin da ake takaddama a kansa da yankin Amhara mai maƙwabtaka za su ci gaba da kasancewa ƙalubale. Sannan kuma idan aka yi la'akari da gagarumin ta'adin da yaƙin ya janyo, sake gina yankin ba zai kasance abu mai sauƙi ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Layin jirgin ƙarƙashin ƙasa na London Metropolitan shine na farko irinsa a duniya. An ƙaddamar da shi shekara 160 da suka wuce. To albarkacin cika waɗannan shekaru, magajin garin London da kwamishinan zirga-zirga sun zanta da wasu ma'aikatan tsarin jirgin ƙarƙashin ƙasar. Ga Awal Janyau da ƙarin bayani.
Wannan kyauta ce ta cika shekara 160. An buɗe wannan alamar don bikin samar da jirgin ƙasa na ƙarƙashin ƙasa a London. A rana irin ta yau jirgin ya fara aiki a 1863. Tun daga lokacin ya kasance wata babbar alama ga birnin. Dongje ya daɗe yana aiki a jirgin na ƙarƙashin ƙasa. Ko za ka iya tuna ranar farko da ka fara aiki a nan?
Eh, zan iya. Na fara ne a yammacin London. Na daina zuwa makaranta ne. Na tuna ranar farko da na tashi aiki, kuma dukkanin masu koyon aiki na tsaye yayin da kwantarola ya yi ihu kan abin da zai faru da mu. Haka ake mana a lokacin.
Tarihin jirgin ƙarƙashin ƙasa ya samu sauye-sauye saboda yawan al'umma. Johnson Rees ta fara aiki a 1986 kuma ita ce direba mace ta farko a jirgin Victoria.
Ranar farko da na fara, na tambaye mai kula da ma'aikata inda ban ɗakin mata yake, sai ya rikice. Lokacin da aka gina ba a taɓa tunanin direban mace ba, don haka babu ban ɗakin mata a jirgin Victoria.
Daga tafiyar farko tsakanin Paddington da Farringdon zuwa wurare da dama a yau, jirgin ƙarƙashin ƙasa na London ya zarta tsarin sufuri kawai, yanzu wata alama ce ta birnin mai tarihi.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Sakamakon wucin gadi na zaɓen majalisar dokokin da aka yi a jamhuriyar Benin ran Lahadi ya nuna cewa 'yan adawa sun koma majalisar bayan shekara 4 ba sa nan. A cewa hukumar zaɓe, 'yan adawa sun samu kujeru 28 yayin da ƙawancen shugaba Patrice Talon suka tashi da kujera 81. Nan gaba a cikin wannan makon ake sa ran samun sakamakon ƙarshe.
Uganda ta yi shela cewa annobar Ebola da aka kwashe wata 4 ana fama da ita ta kawo ƙarshe. Mutane fiye da 50 ne suka mutu. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce Uganda ta nuna ana iya murƙushe cutar Ebola idan an yi amfani da dukkan tsarin yin rigakafi da kuma magani. Jami'an Isra'ila sun ce yanzu Iran na da isasshen uranium da ta sarrafa na ƙera bom ɗin nukiliya huɗu. To amma Iran ɗin ta dage da cewa dukkan shirinta na nukiliya na zaman lahiya ne. Duk da cewa a baya-bayan nan Faransa da Jamus da Birtaniya sun ce babu wata ƙwaƙƙwarar hujjar cewa tana sarrafa uranium ɗin ne don gudanar da aikace-aikace na farar hula. Thailand tana daga cikin ƙasashen da suka yi jin jiki a duniya a ɓangaren yawon shaƙatawa sakamakon annobar corona. Giwaye fiye da 3,000 da ke hannun jama'a a ƙasar su ma lamarin ya shahe su. Yawan masu yawon shaƙatawa ya soma ƙaruwa, to amma masu ziyarar da yawa a yanzu suna ganin cewa bai kyautu ba a riƙa amfani da giwayen wajen nishaɗi. Ga Ibrahim Yawa da ƙarin bayani.
Akwai wani yanki a Thailand inda mutane da giwaye suka shafe gomman shekaru suna rayuwa da kuma aiki tare. A baya sukan yi tafiya cikin ƙasar domin nishaɗantar da 'yan yawon buɗe ido. Amma da cutar corona ta kunno kai sai suka dawo nan Surin, inda suke ta fama da yadda za su ci gaba da rayuwa. Wannan ƙungiyar agajin na duba lafiyar giwayen kyauta da kuma ba su magani.
ปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่ที่เราพบเนี่ยส่วนใหญ่เป็นปัญหาเรื่อง ทางระบบทาง เดินอาหาร ครับเพราะ เนื่องจากอาจ จะ ด้วย การ ปรับเปลี่ยน พื้นที่อาหารเปลี่ยน ชนิด
Suna yawan samun matsala da hanyar sarrafa abincin da suka ci, in ji likitan dabbobi mai aikin sa kai. Saboda wahalar tafiya ko kuma saboda yanayin abincin da suka ci da bai dace da su ba.
The sheer size of these animals makes them hugely expensive.
Girman da waɗannan dabbobin suke da shi ya sa suna da tsada sosai.
They cost as much as a luxury car to buy and eat hundreds of kilos of food every day.
Kuɗinsu ya kai kuɗin wata babbar motar. Amma akwai wani ƙalubalen da fannin amfani da giwayen wajen bunƙasa tattalin arzikin Thailand kuma yake fuskanta.
But there's another challenge to Thailand's elephant economy, and that's that the tourists who sustained it for so long now have ethical concerns about all the various tricks they've been trained to perform.
Wannan kuma shine 'yan yawon buɗe idon da aka jima ana harkar da su yanzu na nuna damuwa game da horon wasan da ake baiwa giwayen. Joy ta rayu da ƙarni uku na giwayen. Ta gaji wannan harkar dabbobin tun daga kaka da kakanni. Cutar corona ce ta tilasta mata dawo da su daga tsibirin Phuket na hutu, inda suke nishaɗantar da baƙi 'yan yawon buɗe ido. A 'yan kwanakin nan tana wallafa bidiyon su a kafofin sada zumunta, amma kuɗaɗe kaɗan take samu daga masu kallon wasan giwayen ta intanet. Tana kuma fatan idan 'yan yawon buɗe idon suka dawo, aƙalla wasu za su ci gaba da biyan kuɗi domin kallon wasan giwayen.
การที่เหมือนแบบจะมี ช้าง
Ina tunanin ba za a riƙa samun wasan giwaye kamar yadda ake gani a baya ba. Wasu Turawan na ganin cewa mutanen da ke ajiye giwaye ba sa ƙaunar su ta hanyar sanya su yin wasa. Saboda haka, ba za su so su ciyar da giwayen ba ko kuma su kalli wasan da giwayen ke yi kamar yadda suka saba yi a baya.
คือเขาจะ
Duk inda muka je a Surin muna samun mutane suna nuna giwayensu kai tsaye a shafukan sada zumunta a ƙoƙarin mai da kuɗinsu, saboda babu hanya mai sauƙi ta barin wannan harka.
มันอนาคตยังไงเราก็ต้องเลี้ยง เขา
Duk ma abin da zai faru a nan gaba, ina tunanin dole ne mu ci gaba da ajiye giwayenmu idan tattalin arziki ya yi kyau, ko kuma idan wani yana ganin zai saya, za mu iya sayar masa. Amma a halin da ake ciki, babu wata mafita, dole ne mu kula da giwayenmu.
Ana tunanin akwai giwaye fiye da 3,000 a Thailand. Waɗannan dabbobi ne da suke jimawa a duniya. Idan har aka ci gaba da yi musu kallon ba daidai ba ne yadda ake amfani da su yanzu, to kuwa ba a san hanyar da za a sami kuɗaɗen da za a tallafa wa rayuwarsu ba.
To a ɓangaren wasanni kuma, manajan Manchester City Pep Guardiola ya ce ba kafa bajinta ne ya sa a gaba ba, yayin da suke karawa yanzu haka da Southampton a zagayen quarter finals na kofin League. Idan Man City ta yi nasara, to Guardiola zai zama manajan da ba kamarsa a tarihin gasar. Kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo tsakaninsu. Yanzu haka kuma Nottingham Forest na karawa da Wolves a gida a zagayen na quarter finals. Nottingham Forest ta ci ƙwallo, Wolves kuma na nema. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan London.